To yanzu gani a kasuwar dabbobi da ke Ƙofar Na'isa a Kano, Nigeria. Wannan kasuwa ta dabbobi kasuwa ce mai ɗimbin tarihi wadda ta daɗe tana sai da dabbobi. Sannan kuma wannan kasuwa koyaushe takan sai da dabbobi ba iya lokacin sallah ba. So gani tare da wani mai sana'ar sai da dabbobi, to za mu so mu ji suna.
Ni ne farko suna na Abubakar wanda aka fi sani da Bibi. Ina Ƙofar Na'isa, ina sai da dabbobi opposite da Ƙofar Na'isa, kuma kowa ya san kasuwar ta dabbobi ce.
To ya farashin dabbobin yake kasancewa yanzu? Shi rago musamman ni fa tsoro nake.
Baki da matsala.
Shi rago ya farashinsa yake? Ma'ana ƙarami akan same shi akan nawa, babba shi ma akan same shi?
Akan iya samun ƙaramin rago daga kan naira 30,000, 35,000, babba za a iya samun ragon 150,000, 160,000 har 170,000, duk ana samun raguna su kamar su haka.
To shanu fa, su ma daga nawa farashin su ya fara?
Shanu ana samun su da kan 170, 180, 200, 300, 350, 500, 600, har san 700, 800 da akwai ana samun su.
To ya maganar raƙuma?
Raƙuma suna kama ne da kan irin 220, 190 har zuwa 600, 900, miliyan 1 da ana samun raƙuma a nan gwan.
To a wannan kasuwa me aka fi zuwa siya?
Gaskiya dai a yanzu halin yanzu an fi zuwa neman raƙuma. Saboda gaskiya yanayi na tsadar dabbobi, shanu suna tsada sosai. Shi yasa raƙuma ake ganin sun fi sauƙi su dan ma dai duk da dai su ma ɗan yanzu dai suna ɗan ƙara kaifi sosai. An fi neman raƙuma sosai gaskiya.
To ya farashin ya kasance a shekarar bana da kuma bara da muka yi bankwana da ita?
To gaskiya dai yanzu sai dai abin da sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda yanzu farashi ya wuce na wancan lokacin, saboda yanzu ga mai yayi tsada. Yacce ake zuwa a siyo dabbobin, in za ka je kasuwa ka siyo sai kai kuɗin mota, kuɗin mota ya ninka, shi kansa kuɗin ɗauko su ya ninka. Kin ga harkar mai ta taɓa mu sosai ta nan ɓangaren, shi yasa gaskiya.
To a ina kuke siyo su waɗannan dabbobi?
Mukan je irin su Yobe, Mai Gatari, Guru, Mai Addu'a, irin su Ansau, duk muna zuwa irin wannan guraren mu siyo dabbobi. Har Nijar muna zuwa wata kasuwa haka mu siyo dabbobi mu kawo su nan garin.
To ya shigowar mutane ita wannan kasuwa?
Gaskiya dai yanzu kasuwar dai ga ta nan dai ba za a ce komai ba. Saboda yanzu kan kaga an zo an sayar da dabba ɗaya a rana ma sai a daɗe. Gaskiya al'umma ba sa shigowa saboda kin ga yanzu ga baki ɗaya komai ya koma mana a garin nan sai an ce albashi, ba ɗan kasuwa ba ma'aikacin gwamnati gaskiya.
Wannan kasuwa a baya dai akan ga yadda take samun ɗaruruwan mutane suna shigowa domin siyan dabbobi. Sai dai yanzu a wannan lokaci da na shigo wannan kasuwa a yau da misalin ƙarfe 1:41 na rana, na shigo na tarar da kasuwar babu cikowar mutane kamar yadda aka saba gani. Yanzu ga ni da wani wanda ya zo siyan dabbobin, za mu ji ya ga farashin wannan dabbobi.
Eh, ni sunana Yusuf Abba.
Ya ka ga wannan farashi?
To wallahi farashin dai gashi nan dai sai dai godiya Ubangiji. Amma dai abubuwan dai ba a cewa komai, suna da ɗan kuɗi gaskiya.
To kai ka siya ko baka siya ba?
A gashi nan dai muna daidaitawa.
Yanzu gani tare da wani magidanci da ya zo siyan wannan dabbobi. To baba, me ka zo siya?
Eh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kawo mu, na zo sayan raƙuma. Dan bara ma raƙuman na siya.
To ya ka ga farashin ita su wa'annan raƙuma?
Eh to alhamdulillah, idan gaskiya dai bai shallake yanda za a ce abun ya wuce hankali ba. Domin in na kwatanta da yanda muka siya bara, to gaskiya ni ban ga alamar na samu ƙari da yawa ba. Ko ba gaskiya ba?
Yanzu akalla wace raƙuma ka siya ana? Wannan wadda nake kalla? Wannan ta tsakiyan kenan? Eh. To yanzu wannan akalla nawa ka siye ta?
Na saye ta 410,000.
To a bara nawa ka siyi, kamar ta ka siya ko wadda bata kai ta ba ka siya?
To za ta ɗan fita tsayi kaɗan, amma dai ba ta fita ƙiba ba.
Ita nawa ka siya?
435. To kin ga In aka kwatanta ma sai in ga kamar abun na dan samu sauƙi akan abun nan.
A yayin da ya rage ƙasa da mako guda a gudanar da bikin sallah babba, DW Hausa tana muku barka da sallah tun kafin lokacin. Sunana Hafsat Abdullahi Ɗanladi daga kasuwar dabbobi da ke Ƙofar Na'isa.